ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، رحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah mai wanda cikin ikonsa ya ainihin ƙara haɗa fuskoki a masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da gammadahu Allah bi rahmati ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir nin Jimeta a jihar Adamawa, tarayyar Najeriya. Kuma ranar 16 ga watan tara, wato watan Ramadan, hijira tana da shekara 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 17 ga wata na April, wato watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2022 daidai. Kuma muna ƙara addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa da limamai na addinin Musulunci, da musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma mai girma daraktan agaji na jihar Adamawa, da dukkan maluma da shugabanninmu, musamman kwamitinmu na tafsir da kuma 'yan jaridu. Muna maimaita sallama da addu'a wa juna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan littafi na Alƙur'ani ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna. Sannan dukkan bukatunmu na alkhairin duniya da lahira, Allah muna tawassuli da wannan karatu na Alƙur'ani, Allah ka biya mana, ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari. To muna wannan sura ta Suratul Nur, wadda kuma insha Allahu za mu dora daga inda muka tsaya jiya, wadda za ku ga mun yi sabon Alaramma. To shi wannan Alaramma a Muhammad Al-Amin, muna masa addu'a Allah ya yi masa albarka da shi da dukkan 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah ya ji kan mahaifiyarsa, Allah ya ƙara wa mahaifinsa albarka. Ɗalibinmu ne a Jibwis Islamic Center da ke Guzape a Abuja, kuma ɗan nan Yola. Don haka na nemi dama a wajen shi Alaramma da shugaban kwamitin tafsir akan cewa don mu ƙara shajja a 'ya'yanmu matasa, to yau shi ma mu ji daga gare shi. Don haka insha Allah za mu tashi daga inda Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من والذين يبتغون الكتاب ملكت أيمانهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم. فتياتكم على بغاء إن أردنا تحصنا الحياة الدنيا، ومن بعد إكراههن غفور رحيم.
Allahu akbar. Sura ce wacce take kunshe da hukunce-hukunce, kuma mun ji hukunce-hukunce tun daga farkon karatu inda muka tsaya a jiya. To har yanzu kuma ga wani hukunci dangane da waɗanda ba su samu daman yin aure ba, ma'ana Allah bai wadatar da su su biya sadaki ba, balle abin da zai zamo sun riƙe matar da shi wajen ciyarwa da tufatarwa da kuma kula da dukkan ɗawainiya ta iyali. To sai Allah waliyasta nikaha, sai waɗanda ba su samu daman yin aure ba su kuma su kame, ma'ana su kame al'aurarsu daga barin saɓawa Allah ta hanyar zina. Waɗannan maza ne ko mata ne, wato ma'ana ba su da wadatar da za su yi aure, hatta yughnihumullahu min fadlihi, su yi ta haƙuri ko su yi azumi ko su daga duk abin da Allah ya hana na ɓarna, har lokacin da Allah madaukakin sarki ya wadata su daga na ya azurta su da ainihin abin da za su yi auren da shi, domin wannan shi ya fi zamowa alkhairi a gare su. Bayan wannan sai Allah ya ce dangane da waɗanda suke ainihin bayi, mutanen kirki wadda ake zata musu alkhairi a cikin bayi, mazansu da matansu, sannan kuma su ma ga wani hukunci. Allah ya ce walladina yabtaguna alkitaba, lallai hakika waɗanda suke neman a buga musu fansa, ma'ana bayi ne na mutum, suna da buƙatar ɗiyauci, ma'ana suna buƙatar su zamo ‘ya'ya su fita daga wannan ƙangi na bauta. To sai suka nemi iyayen gidansu, ma'ana waɗanda suke mallake da su, cewa ga shi bawan kenan yana neman cewa ya zamo ɗa. To shi kuma uban gidan zai ce to babu shakka ni ma ina zata maka alkhairi, babu laifi, zan yanta ka, amma da sharaɗi sai ka kawo naira, tunda ai bayi ana sayan su ne don a kansu a lokacin da ake da su din. To sai ya zama na shi wannan ya buƙaci ya fita daga ƙangin bauta ɗin, sai ya ce to ai ba zai yiwu ba in sake ka haka nan kawai ka yi tafiyarka, dole sayan ka na da kuɗi. Samu da wahala, don haka ka biya kuɗi kaza, ko ya ce masa naira 100,000 ko naira 200,000 da makamantansu. Amma fa ku duba yan ba musulmi, ba fa kidnapping ba ne. Saboda haka kenan kaga a sai waɗanda suke kame mutane su raba su da ɗiyaucinsu har su mai da su kayan sayarwa, waɗannan suna aikata mummunan laifi. Allah ya ganar da su. Allah ya ce nemi a buga musu fansa ɗin nan daga abin da damar ku ta mallaka ku. Allah ya ce fakatibuhum, to shikenan babu laifi, sai ku rubuta musu, ma'ana sai ku ainihin in alimtum fihim khaira, idan ya kasance kun san wani alkhairi tare da su, mutanen kirki ne, kuma in kuka ce su buga a buga musu fansan, za su iya zuwa su je su nemi kuɗin da aka ce su kawo. Amma akwai shakka ne, amma ba mutumin kirki ba, ko in an ce kawo kuɗin sai ya rinka zuwa, ya zama masa hanyar sana'a kenan, ya yi ta bin mutane yana roƙo, yana matsa musu, ko ma ya yi abin da ba daidai ba dan dai kawai ya kawo kuɗin da zai fanshi kansa. Ko kuma an san halinsa ba mutumin kirki ba ne, gashi bawa ne, Idan ya samu ɗiyauci zai iya zamowa musiba ko barazana ga al'umma. To ya ce za a yana neman a 'yanta shi, to wannan ba dole ba ne shi ubangidansa ya 'yanta shi. Amma wanda ake zata masa alkhairi saboda ɗabi'unsa, to babu shakka wannan in aka buga masa fansan ma, Allah ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Har yanzu bisa kyautatawa ku bashi daga cikin dukiyar da Allah ya baku, dukiyar Allah da ya baku. Kenan Allah yana gwada mana cewa dukiyoyin da ke hannunmu mu an ajiye mu ne kawai mustaklifina fihi, masu mayewa ne a cikin dukiyar Allah, a cikin arzikin Allah. Amma asalin waye mai arziki? Allah. Wa ke azurtawa? Allah. Saboda haka dukiyarsa ce, mallakarsa ne. Don haka idan mutumin kirki wadda aka daga cikin abin da kace masa ya kawo, kai ne mai gidan, kace ya kawo naira 200,000, to sai ka ce a to tun da haka ne ma je ka yi ƙoƙari ka kawo naira 100,000 kawai, ni na cika ma 100,000, ko kuma ga 100,000 nan na baka, ka nemo naira 100,000 ka haɗa ka dawo mun da su, ka zamo ɗa. To saboda haka wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, in an yi haka ba laifi ba ne. Allah ya ce a wala menene wala tukrihu fatayatikum, haka nan kar ku tilasta wa bayinku mata ku yanginku, kar ku tilasta musu alal biza'i akan yin zina ko kuma saƙon Allah kawai don kuna buƙatan kuɗi, tunda bawanka kamar. Saboda haka idan mutum yana da bayi mata, to bai dace ba shi kuma a matsayin shi na ubangidansu ya wanke kafa kawai ya ɗora ɗaya akan ɗaya, ya ce duk yadda aka yi yau yana son yaran nan sai sun kami shi naira dubu kaza a yayin da ake da bayi din. Idan ka kwatanta kamar yanzu, akwai yara ƙanana waɗanda ake tura su almajiranci a wasu garuruwa. Za ka ga yaron nan abincin da malamin zai ci dole shi zai je ya kawo. Baya ga haka kuma duk sati ko duk kwana uku akwai haraji a kansa, dole sai ya je ya nemo kuɗi ya kawo ma wannan malami. Wani ƙaramin yaro ne. Don Allah a rinka tausayawa. Wannan hali yakan sa yara da yawa su shiga cikin wani irin hali na kakanikayi. Sanadiyan wannan yaro zai iya zuwa ya je ya yi sata ko ya je ya yi abin da duk aka ce masa ya yi inda zai samu kuɗi ya yana tsoron a dake shi. Saboda haka addinin musulunci dangane da bayi mata sai ce to babu shakka bai kamata ga uwayen gijinsu ya zan suna tilasta musu akan su je su yi saɓon Allah don kawai su kawo musu kuɗi ba. Kun ga wannan Allah ya ce in aradna tahassunan, idan suna nufin su wato su gyaru, tabtagu arabal hayatid duniya, su waɗanda suke da su ɗin nan suna yin musu wannan umarni ne kawai don neman, don saboda wanda duk ya tilasta wa bayinsa ko waɗanda suke ƙarƙashinsa ma su yi saɓon Allah, fa inna Allah min cewa Allah aka yi ɗin nan, Allah shi gafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne ga wanda aka tilasta musu suka je suka yi karuwanci. An tilasta musu ne, to babu zunubi a kansu. Amma zunubi yana kan wanda ya tilasta musu, shine ubangidansu. Alkur'ani shine littafin Allah. ‘Yan uwa musulmi, don yanzu babu bayi, to amma wannan abun ana yin shi har kwanan gobe. Ta yaya? Ai kun san akwai mata da suke trafficking, ma'ana suke zuwa garuruwa suke ɗaukan 'yan mata su kai su ƙasashen, daga nan za a tafi Nijar, a tsallaka zuwa Libya, a shiga Italy, har a shiga ƙasashen Turai, a ƙwace fasfunansu, Idan aka ƙwace fasfot ɗinsu, to kowace su ejen da suke kai su sai su yi musu claiming, wato ma'ana su yi musu ƙaryan cewa ai tun daga barinta har zuwa inda aka yi safararta aka kai ta an kashe mata naira miliyan 3 misali. Don haka shi kuma ejen da ya kawo ta yana buƙatar cewa sai ta kawo mishi naira miliyan 7. Don haka shi yasa dole su je su yi karuwanci. In ma ba kowa ce ba ta iya karuwancin ba, abin da za a yi shine za a ajiye su a wani gida ne, idan yamma ta yi a sa su yi wanka, a gayyato katti, ita magajiyar kenan ejen ɗin, ko kuma shi ejen ɗin da aka kawo masa wannan 'yan matan a waɗannan ƙasashen 'yan Najeriya fa, sai a rinka zuwa ana ɗaukan su ɗaya ɗaya. Kuɗin zinan ba yana zuwa hannun kai su aka tilasta musu yin zinan ba ne, yana biyowa ta hannun ejen ɗinsu ne. To kaga idan roman baka aka yi mata cewa ki zo za mu je mu sama miki aiki, ta yadda akan haka da kyakkyawar manufa saboda lalura ta yadda ta tafi, bata san zina ba, ba mazinaciya ba ce, bata iya yin zina ba, aka tilasta mata ta yi zina don ta samu kuɗi. To in mumina ce, Allah ya gafarta mata bisa tilasti da aka yi mata. Amma zunubin yana kan wa? Yana kan shi ko ita waɗanda suka yi safarar su suka ɗauke su kai su don su je su yi wannan aiki. Kaga yanzu ba a bauta, amma ga sabuwar bauta irin ta zamani wadda musamman aka kafa hukuma akan wannan mai suna mai NAPTIP. Allah ka tsare mu. Kuma wannan ba wai sai ƙasashen abin nan ba, ƙasashen Turai ba, tun daga Italy a shiga ƙasashen Turai da wasu ƙasashe na Larabawa irin su Oman, an fara samun masu safarar mutane a je a kaita ko ba da niyan yin zina ba, a kaita a je a ƙwace fasfo ɗinta, kuma aikin da za ta yi aiki ne na bauta. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kun ga Qur'ani littafi ne ingantaccen littafi wanda ba maganan jiya yake ba kawai, har maganan yau, kai har na gobe da jibi, har tashin alkiyama, duka Qur'ani yana gwada mana. Domin me? Domin mu musulmi mu ƙara godewa Allah da Allah ya mana baiwa da shi, mu rungume shi riko na har abada, wadda ba yadda za a iya sullube a hannunmu sai mun shiga aljanna insha Allah. Allah kai mana baiwa da Alqur'ani. Wannan aya ta sauka ne akan Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai, don shi yake sa kuyanginsa bayansa mata su je su yi karuwanci su kawo masa kuɗi a Madina. Saboda haka kaga kenan duk wanda shi ma ya samu kansa a cikin irin wannan yayi koyi da wa? Yayi koyi da Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda yake la'anannen Allah ne madaukakin sarki. Na'am. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce a menene? Ya ce in aranna tahassunan, wato mana in suka yi niyyar wato ainihin gyaruwa su zama mutanen kirki, mun karanta wannan. Wato su iyayen gijin suna yi ne domin neman rayuwar duniya kawai. Allah ya ce wa man yakrihunna, wanda duk ya tilasta su suka yi wannan, fa inna Allah a wato ma'ana bayan an tilasta su sun yi wannan, Allah ya ce Allah mai gafara ne kuma mai ainihin jin kai ne bayan an tilasta su sun yi abin da ba su yi niyya ba. Allah ya ci gaba da cewa walaqad anzalna.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Allah ya ce na ilaikum ayatin mubayyinat. Hakika Allah ya ce mun saukar muku da ayoyi mabayyana, ma'ana tun daga farkon suran nan da Allah ya ce suratun an amina ne ce wadda muka saukar da ita, muka hukunta ko muka wajabta abin da take kunshe da shi na hukunce-hukunce a yi aiki da su tun daga farkon suran har zuwa wannan aya da ya karanta mana a yanzu. Allah yana gaya mana cewa hakika mun saukar muku da ayoyi. Mala'ika Jibrilu alaihi salam Ya aiko, Allah ya aiko shi don bayanin halal da haram, don bayanin abin da yake umarni da kuma hani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya shafi hukunci na zina, hukuncin ƙazafi, hukunci na ainihin wato abubuwa daban-daban har zuwa nan. Allah ce wa matsalan, da kuma ainihin wato misalai, min alladhina khalaw min qablikum, daga waɗanda sun ka gabace ku, Allah ko annabawan Allah tun daga suratul mu'minin suka yi da mutanensu. Allah ya ce har yanzu wa mau'izatan, kuma ya zama wato izina, abun lura, abun wa'azantarwa ga suwa? Lil muttaqin, ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Kenan duk hukuncin da muka ji tun farkon karatun nan, babu wanda ke ƙara masa imani sai wa? Sai mai tsoron Allah. Babu wanda yake bin hukunce-hukunce musamman na hijabi da kuma hana bayyana tsaraici ga mata da kuma tsare farji da kuma kiyaye baki wajen magana mazanmu da matanmu sai wa? Sai muminai. Tunda a ƙarshe bayan an yi hukuncin gaba ɗaya, Allah ya gwada mana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun, mu tuba zuwa ga Allah baki ɗayan mu ya mu muminai. Saboda haka kenan kaga ayat ko surar tana karantar da cewa duk wani hukunci da ka ji shi a nan ka yadda da shi kuma ka ɗauka shi wannan daga Allah ne, to ka zama mumini. Allah ka sa muna daga cikin muminai. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
الله والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس كل شيء.
Allahu akbar. Mana cewa baiwa ta imani wa muminai yake bayarwa. Allah ka sa muna daga cikinsu. Kuma idan ya ba da wannan baiwar ta imani, to ta wanda ya yi mishi baiwa da shi. Ma'ana duk wanda Allah ya yi mishi baiwa ya zama mumini wanda ya yarda da kaɗaituwar Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to shi a cikin mutane daban yake, yana da wani irin haske wanda yake daga Allah ne wannan hasken, wanda ba shi ba bai da wannan haske. To shine Allah yake buga misali da kansa cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama baki ɗaya, wal ard da kuma ƙasa. Ma'ana shi wal ard, waɗanda suke sama da ƙasa, Allah shi ke shiryar da su sa. Saboda haka haskaka wanda ke sama da wanda ke ƙasa da haskensa ya cusa masa imani, kaga haske ya samu a jikinsa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mathalu nurihi, misalin hasken nan da Allah yake ba wa muminai imaninsu, Allah ya ce kamishkatin fiha misbah, kamar misali taga ne ko kuma ɗaki ne wanda yake, ko kuma ƙofa ce a jikin katanga, kaga taga kenan wadda ke jikin ɗaki. Sannan kuma a cikinsa akwai wata irin fitila mai hasken gaske. Sannan kuma almisbahu, wato fitilar ta hasken, Yana cikin wani irin gilashi na ƙarau wanda yake cike da haske. Kaga wannan hasken da ka duk inda ka fito za ka gane cewa akwai haske a gurin, tunda ba wai a cikin ɗakin a kulle yake ba, a cikin ɗakin ma a buɗe yake. Ma'ana duk inda ka ga mumini za ka iya gane shi da alamar cewa Allah ya masa baiwa da hasken Allah. Allah ka samu na daga cikinsu. Allah ya ce har yanzu azujajatu, har yanzu ainihin wannan karau ɗin gilashin wanda Allah ya sanya hasken a ciki yana nan ne ka annaha, wato kai ka ce ita kaukabun durriyu, wani irin tauraro ne wanda yake kamar lu'ulu, wanda yake mai hasken gaske, duk inda yake ba zai ɓuya ba. Magana sai Alkur'ani. Wannan fa yana gwada maka kenan cewa inda duk mumini yake, in dai muminin ne na gaske, baya ɓoye imaninsa. Inda duk mumini yake, in dai muminin ƙwarai ne, wallahi ba sai ka tambaya ba, da ganin shi sai ya tuna ma Allah. Allah ka sa muna daga cikinsu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato yanayin wato shi mumini har yanzu kuma shi wannan hasken yukadu min shajaratin mubaraka, wato ana kunna shi daga ainihin wata itaciya wacce take cike da albarka, zaitunatun, wato bishiyar ko itaciyar zaitun. Ita zaitun ɗin nan da ainihin ake ƙara haske da shi na imani, la sharqiyyatin wala gharbiyya. Idan yamma ta yi, wato mana idan aka ce yanzu ne hantsi ke fitowa daga ina, daga gabas, to hasken ƙaruwa yake yi. Ma'ana tun farko a rayuwarsa na duniya shi mumini akan haske yake. Shi ba wai fitowar rana daga gabas take sa ya haske ba, wala garbiya, kuma ba wai in yamma ta yi ne yake da haskensa ba. Hasken mumini mustamirra ce, babu safiya babu maraice, babu gabas babu yamma, duk inda yake, duk inda ya samu kansa, duk inda rayuwarsa take, a cikin haske yake, saboda hasken ya riga ya samu gurin zama. Allah ka tabbatar da mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ya ce ya kadu zaituha yudi, saboda hasken manta kawai, ma'ana hasken wanda Allah ya bashi hasken imani da ainihin wato ya gamu da hasken Allah na imani, to kai ka ce man zaitun ne tatacce, wanda saboda kyallinsa kai ka ce shi kadai zai iya kamawa da wuta ba tare da an sa mishi ashana ko maburgi ko leta ko wani abu ba, shi kadai kawai haskensa ya isa haske. Kenan yan uwa musulmi, duk fa maganar nan ana yi akan imani ne, duk fa maganar nan ana yi akan zuciya ne. Duk wanda ka ga zuciyarsa tana da kyau, Allah kuma ya ƙara masa da imani, kai wannan ya more, ga kyau kuma ga ƙari da wanka, za a samu kazanta, za a samu dauɗa? To haka mumini yake. Duk wanda Allah ya kaddara zuciyarsa mai kyau ce, Allah ya mishi baiwa da musulunci, Allah ya haskaka shi da ibada, da son Allah, da son manzon Allah, da son mutanen gidan manzon Allah, da karatun littafin Allah, ai an gama. Allah kai mana wannan baiwa. Allah ya ce walau lam tamsamsu nara, wato koda a ce ba a sa wuta ba kamar yadda muka yi bayani a baya, haske bisa haske, zuciya tana da kyau kuma ga imani, ai haske bisa haske kenan. Allah ka tabbatar da mu. Allah ya ce ya mai yasha, Allah yana shiryar da haskensa ko yana yin kyauta na imani ga wanda ya so. Allah ka sa muna daga cikin bayinka. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kasance daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Allah ya mana baiwa da musulunci. Musulmi duk inda za shi cikin haske yake. Na farko a duniya yana cikin haske don ba a makance ke tafiya ba. Me yake masa jagora, me ke haskaka masa? Alkur'ani. A lahira kuma ya yi aiki mai kyau, sifarsa yadda ka san mota, haske gaba haske baya in tana tafiya da daddare. Saboda haka mutanen kirki Allah ya ga min bayni aidihim Wa shimalihim. Haka mutane suke. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ka sa muna daga cikin bayin Allah na ƙwarai. Allah ya ci gaba da cewa wa yadribullahu al-amthal ko linnasi, kuma Allah yana buga mutane misali ne, shi ya sa ya kawo mana misali da wannan hasken wanda hankalinmu zai iya ɗaukawa mu gane, amma asalin magana shine Allah ya maka baiwa da imani da kuma musulunci. Allah ya ce Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komai, alimun, masani ne. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa fi buyutin.
في بيوت الله أن يذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والأصال.
Rijalun. To shikenan. Allah ya ce wannan haske na Allah Maɗaukakin sarki wanda ya shirya da bayansa a kai na imani, Allah ya ce a cikin wasu gidaje ko ɗakuna, adinallahu, wanda Allah ya yi umarni an turfa'a, wato Allah ya ɗaukaka su, wa yuskara fi hasmuhu, kuma a yi ta ambaton sunansa a ciki. Ina kenan? Masallatai, ɗakunan Allah da ke ban ƙasa. Allah ya ce yusabbihu lahu, ana ainihin wato tsarkake shi shi Allah, ai ana yin sallah domin neman yardarsa, fiha, a cikinta, ai fil masajid, a cikin masallatai, bil ghuduwi, a lokacin ainihin wato safiya, wal asal, da kuma maraice. Ana bautatawa Allah, ana sallah, ana karatun Alqur'ani, ana ambaton Allah a cikin masallatai. Sai Allah ya ci gaba da cewa rijalun.
رجال لا تلهيهم تجارة عن ذكر الله وإقام الزكاة من تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أن عملوا.
Liyajziyahumullahu.
ليجزي عملوا.
Wa yazida.
ومن من يشاء بغير حساب.
A cikin waɗannan ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a rinƙa yin ibada ana ambaton shi. Allah ce rijalun, akwai wasu mazaje, su waɗannan mazajen la tulhihum tijaratun wala bai'un, wato ainihin fatauci, a je a dawo, kuma wala bai'un, da kuma saye da sayarwa, ba sa hana su an zikirillahi, daga barin ambaton Allah, ai an ta'atillahi, daga yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Kuma duk lokaci in yayi, ko suna kasuwa, to in aka ce an kira sallah, za su bar abin da suke su zo masallaci don tsaye da sallah. Ko da suna kan hanyar fatauci ne zuwa wasu garuruwa ko cin kasuwannin ƙauyuka, to idan lokacin sallah ya yi, ko suna kan hanya, za su tsaya su yi sallah don neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa iqami salati, kuma suna tsaye da sallah, ai suna ainihin wato cika sallan nan ko sallolin nan guda biyar gaba ɗaya. Wa ita zakati, kuma suna ba da zakka, zakkan dukiyoyinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya sa suka samu ta hanyar kasuwanci idan tsaban kuɗi ne, ko ta hanyar noma in kayan amfanin gona ne, ko kuma ta hanyar dabbobi in ta hanyar kiwo ne. Suna fi mai girma da ɗaukaka. Ya kafuna yauman, domin me? Suna jin tsoron gamuwa da Allah a cikin wani yini ɗin ga wanda bai yi abin ƙwarai ba. Wace rana ce? Allah ce ranar da ta taƙallabu fihil qulub, da kuma ainihin idanuwa suke firgita.
Suke raurawa saboda musibar da tashin hankalin da ke cikin tashin alkiyama, musamman ga wanda bai yi aikin ƙwarai ba. Allah ka nufe mu da yin aikin ƙwarai. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan yana karantar da mu ne cewa duk yadda ka samu kanka, ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Duk yadda ka samu kanka, kar lokaci ya kure maka baka bautata wa Allah ba, baka ba da haƙƙin Allah ba. Kun ga sai aka ce kasuwanci ko fatauci baya hana su ambaton Allah ta hanyar tsaye da sallah, sannan suna ba da zakka, sannan kuma duk abin da Allah yake to da yake haƙƙi ne nasa, ba su gushe ba ko ba sa gushewa face sun ba da wannan haƙƙi na mahaliccinsu. Allah ka sa musu fatu da wannan sifa mai kyawu. Allah ya ci gaba da cewa liyajziyahumullahu, suna yin haka ne don neman yardar Allah, don Allah madaukakin sarki ya sakanka musu ahsana ma amilu, fiye da abin da suka aikata mai kyau. Wato ma'ana, ai ba za ka ce saboda yawan sallanka ne Allah zai shigar da kai aljanna ba. A duniya ma kawai bai wadda Allah ya maka baka isa ka biya ba, balle kuma ka samu gidan aljanna. Don haka waɗannan mutane masu aikin ƙwarai da bin dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai ba su fiye da abin da suka aikata wajen kyawu, fiye da abin da suka aikata wajen daraja da kuma ainihin baiwa ta koli, shine a shigar da su gidan aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wa yazidahum, kuma Allah sai ya ƙara musu min fadlihi, daga falalarsa, ma'ana daga karamarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah madaukakin sarki yana azurta duk wanda ya ga dama ba tare da bincike ba, cewa yaya wane yake, dan gidan waye, ya kai mu ya ɗauki abin da za mu bashi. Wani sai ka ga ya fito ne daga gidansu, in ka duba kakannin kakanninsa ba wanda ya taɓa mallakan riga da wando ba. In ka dubi tarihi, watakila ganye suke ɗaurawa. Allah ya zo shi ya azurta shi, ya ba shi dukiyar da bai san iyakacinta ba. Wani kuma wayayye ne, amma sai ya zamana bai iya rubutu da karatu ba. Shi wayayyen nan yana aiki ne a ƙarƙashin wancan da bai iya karatu da rubutu ba. Idan 'yan garanti ne sai ce wayayyu ya ba su dukiya, ƙauyawa kuma su ke musu bauta. To ba haka al'amarin yake ba. Ya karantar da gara ga Allah, amma Allah ne mai azurtawa. Sai ya kawo mana misali da wani mai kuɗi a ƙasarsu, ya ce shi wancan mutumin balarabe ne, Allah bai san iyakacinta ba, amma abin mamaki inda za ka haɗa masa kuɗaɗe, misali mu a nan ka ce ka haɗa wa mutum ‘yan naira 200, ba shi dunkulensu ba shi ne naira 20,000 ba, in ka bashi ba zai iya kirgawa ba. In ya fara ɗaya ɗaya sai ya ruɗe, ba zai iya kirgawa ba. Amma dukiyarsa bai san iyakacinta ba, kuma bai iya rubutu ba, ko na Arabic ɗin bai iya ba, balle na boko. To wata rana sai wani abokinsa wanda suka yi makaranta tare da shi, sai ya samu 'yar matsala, ya zo shi mai ilimi ne, har ya kai matsayin wato professor jami'a. Shi kuma da aka sa su a makaranta shi bai karatun ba, sunansa ba zan iya rubutawa mai kyau ba. To da aka zo sai ya zo gurin wannan aboki nasa don ya taimaka masa. Ya ce to babu laifi, zai taimaka masa. Sai ya kira sakatarensa wanda ke riƙe da check book ɗinsa, aka ba shi check ɗin. Ya ce wa sakataren ka rubuta kuɗi masu yawa. Ya rubuta. Da ya rubuta, kaga shi za a ka masa ya sa hannu kenan. Da aka ka masa ya sa hannu irin sa hannun da yake yi, sunansa ne menene, abin da bai fito da kyau ba. Sai ya kira shi wannan abokinsa profesa, malamin jami'a, ya ce masa to gashi ka je banki kaza za su baka wannan kuɗin. Shikenan sai ya karɓi cek ɗin, ya juya gaba ya juya baya, sai ya ce haba wani, yanzu har yanzu da dakikancin nan naka rubutun ba baka iya ba, ai nan ba kaza ya kamata ka sa ba. Sai ya ɗauki biro ya gyara rubutun cek ɗin. Bankin sai.
Sai ya ba su. Sai suka ce, ah, wannan kamar cek ɗin wane? Suka ce, to gaskiya ba haka yake rubutunsa ba, an yi gyara akan wannan cek ɗin. Haka ya dawo masa da cek ɗin, ya ce masa gaskiyar magana ga abin da ya faru, ina ɗauka jahilci ne yasa baka yi abin ƙwarai ba. Ya ce to ka gani ai yanzu. Saboda haka wannan misali nake buga mana cewa shi Allah in ya tashi ba da arzikinsa wa bawa baya duban waye, kawai bayarwa yake yi. Hatta mai zaginsa, hatta mai cewa shi ɗaya daga cikin alloli guda uku ne, duk ba su yake yi. Saboda haka Allah shi ke azurta wanda ya so, wanda ya ga dama, ba tare da ainihin hisabi ba. Allah ka azurta mu da dukiya mai albarka kuma na halal. Allah ya ci gaba da cewa
والذين كفروا أعمالهم
a'maluhum
كسراب بقيعات يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
To a nan sai Allah ya kawo mana misalin aikin da waɗanda suke mutanen banza, su ne kafirai, wanda suka kafircewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su kuma sai Allah ya gwada mana aikinsu. Ga aiki, kai ka ce aikin ya kai ya kawo, amma ina bai je ko ina ba, sai dai ya rinka baka sha'awa kamar na gaske, amma ba na gaske ba ne. Ma'ana wanda yake ba musulmi ba a duniya yana da kirki, yana da kyauta, yana da zumunci, ga tausayi. To duk waɗannan abubuwan da na lissafa, ai kaga ana so kowa ya fita da wannan sifa ko? Kuma musulmi in yi wannan aikin ai ba iyakacinsa duniya ba, ladansa zai ɗore har gidan aljanna. To amma ban da kafiri. Idan kafiri ya yi kirki, ko ya yi kyauta, ko ya yi zumunta, ko ya yi tausayi, to zai samu sakamako a nan duniya. Idan ma'aikacin gwamnati ne, a yi ta promoting ɗinsa, yana ta ci gaba. Idan ɗan kasuwa ne, ya yi ta samun buɗi, yana ta samun customers, za a ce shagon wani akwai rahusa. Idan kuma yana da 'yan uwa, su yi ta son shi. Amma iyakacinsa duniya, ba zai samu ladan komai ba gobe kiyama in ba ya mutu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ba. To shine sai Allah ya gwada mana misalin aikin kafirai, aikin banza ne, kirkinsu na banza ne, ladan kirkin ya ɗore shine su musulunta. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, hakika waɗanda sun ka kafirta bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wal Qur'an, suka kafirta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Alqur'ani, a'maluhum, ai misalin aikin su a lahira, wadda iyakacin aikin duniya bai kaiwa lahira din, kasarabin biqi'atin, kai ka ce aini wato ya hasabu huddam anu ma'a, aikin su kai ka ce kawalwainiya ce, menene kawalwalniya ko kuma ruwan fako. Misali yanzu idan ana tsabga rana, idan ka tashi kana tafiya akan hanya, can sai ka ga wani abu kamar ruwa akan hanya. To shi ake nufi da wannan. Kai ka ce ruwa ne, kuma gashi kana jin kishin ruwa, kana buƙata a ce ina ma da ruwan ne, ko kuma ya baka tsoro, a to can gaba ruwa ake ne. Kana tafiya a mota ana ganin wannan abun ai. To haka aikin kafirai yake. Sai mutum ya ɗora tafiya ya kai ga wannan gurin, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, har sai mutum ya je gurin sai ya ga babu komai. So nawa tafiya a mota, can gaba sai ka ga wani abu na tasowa kamar ruwa, da ka je gurin sai ga ai ba ruwan ba ne, ba ma alamar ruwa a gurin.
Kuma gashi watakila kana da buƙatar ruwa, inda a ce haka ɗin ne. Allah ya ce sai sun je gurin da suke zaton za su samu ruwan, wa wajadallaha indahu, sai su tarar da Allah Maɗaukakin sarki a gurinsa. A wannan lokaci fawafahu hisabuhu, sai ya cika musu hasken su. Wato ma'ana sai sun zaci cewa aikin ya ɗore har lahira, suna zuwa ko kuma suna zaton wannan ruwan, suna zuwa sai su ga ai ba komai. Sai Allah ya gwada musu cewa fa inda kuke ɗin nan ba ruwa ba ne. Haka nan inda suka mutu akan aikin da ba na ƙwarai ba, suna zaton za su samu sakamakon gobe kiyama, sai sun je lahira sai su gane cewa ba su da sakamakon komai, ai ba komai suka aikata ba. Sharaɗin karɓan aiki mai imani, to ba su mutu da imani ba. Kenan yan uwa musulmi, saboda daɗin zama da wanda ba musulmi ba misali, sai su ce to yau ai tunda kuna azumi ko makwabtanmu ne ko yan uwanmu ne, watakila ba ko danginmu ne, da haka bari mu yi solidarity, ma kuna shan wahala fa, bari mu taya kuma mu yi azumin. Ba ana yin haka ba, musamman cikin 'yan siyasar Najeriya. Wai sai ka ga wane ya yi azumi, shi ma yana taya musulmi azumi, ya zo a sha ruwa da shi. To duk azuminka, duk in baka da imani, ka yi wahala banza, ka sha yunwan banza. Sharaɗin karɓan aiki shine imani. Allah ka sa mu dace. Suna zuwa suka tarar da ba haka abin yake ba. Allah ce fawaffahu Allahu fawaffahu hisabahu, sai Allah ya cika musu sakamakon su. Ma'ana sai su gane cewa sun yi asara, za su shiga cikin azabar Allah ne. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawan hisabi ne, kuma yana tsananta hisabin da azaba ga waɗanda suka mutu akan mummunan aiki ba su tuba ba. Allah ka tsare mu. To ƴan uwa musulmi, duk da dai lokaci bai yi ba, amma akwai wasu jawaban da ya kamata mu yi, don haka ina gani za mu dakata a nan da karatun, mu ɗora akan abin da yake mai muhimmanci ne. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani ya jama'atul musulmi, wannan ƙasa tamu Najeriya ƙasa ce wacce take kunshe da mutane iri daban-daban. Ƙasa ce wacce take kunshe da masu bin addinai daban-daban, kuma ana zaune lafiya a cikinta. Allah, duk abin da zai kawo rashin fahimta ko rashin zaman lafiya, ya Allah muna roƙonka kar ka kawo mana shi a Najeriya. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu da hanyoyinmu da duk inda muke gaba ɗaya. Wannan jawabi shine wasu ba su niyyar zaman lafiya, don haka suke yaɗa wasu maganganu marasa daɗi. Akwai wata mata wacce take riya cewa ita bahaushiya ce ta asali, ba magujiya ce, kuma take ƙaryan cewa ita musulma ce, ba musulma ba ce, arniya ce, ‘yar bazata ce. Suna da wata ƙungiya ta bazata ne daga wasu ƙananan hukumomi a jihar Jigawa da jihar Katsina. Kamar misali, akwai wani gari a jihar Katsina ana ce magarin 'yar Goje a ƙaramar hukumar Kankara, da kuma waɗanda suke kewaye da su a wannan gurin, da wasu da ake samu a yankin Roni a jihar Jigawa. Ƙungiya cewa su ɗinnan Hausawa ne na asali. Don haka sai aka samu wata sunan ƙungiyar tasu ƙungiyar Bazata, wanda malumanmu sun sha mana wa'azi akan wannan ƙungiyar Bazata ɗin. Za su zo da sifa ta musulmai, da babban riga gare da rawani, kai ka ce musulmi ne. Idan ma sun ga kuna sallah za su tsaya har masallacin ma su shiga, amma ba musulmi ba ne. To sai aka waye gari daga shekaran jiya zuwa jiya, wata mata daga cikinsu ta yi wani voice clip, wato ma'ana murya ta hanyar WhatsApp, ana ta yaɗa shi. Da farko take cewa wai tana challenging, wato tana ƙalubalantar musulmi cewa wai abinda Nuru Khalid ya yi Abin da sa na kira sunan don kowa ya fahimta ne cewa abin da ya yi ya yi gaskiya ne, kuma abin da yake kai dole ne. In kai musulmi ne, baka isa ka raba musulunci da Kiristiyaniti ba. Me yasa Allah ya aiko da Suratu Maryam? Ta fara abin dai kamar magana ce wadda hankali zai ɗauka, da yake dama akwai manufa, sai ta shiga ta fara zagin Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ta fara zagin maluma, ta kira sunan wani malami a Kano, Abdullahi Gadon Kaya, ta kira sunan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ta kira sunan shugaban Abdullahi Balalau, ta kira sunan Sheikh Dahiru Bauchi, ta kira sunan duk wani malami wadda ke raye ko a ɗariƙa ko a Izala ko a meye, har su a Zakzaky ta kira sunansu. Take cewa ta yi musu mummunan magana da mummunan zagi cewa dukkansu Fulani ne, don haka su kuma Hausawa ne na gidi. Don haka daga yanzu tana kira cewa duk wani Bahaushe ko ne ko mai bautan dodo ne ko mai meye su zo su haɗa kai su yaƙi musulmi Fulani, kuma su yaƙi musulmi kowace ƙabila suke, in dai su Hausawa ne. Sannan abin bai tsaya mata a nan ba, sai ta ɗauko Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ya gafarta masa. Cin mutunci da ɓatanci babu wadda ba ta yi wa Sheikh Usman bin Fodiyo ba. Ina da shi a cikin wayata yanzu. Ta yi maganganu take cewa Sheikh Usman bin Fodiyo ɗan ta'adda ne, ɗan fashi ne, a bakinta mazinaci, kaza kaza da sauransu. Wai ita musulma ce. To ƴan uwa musulmi, don Allah wannan jawabin akwai buƙatan shugabannin da musulmanmu Fulani da Hausawa da kowace kabila in dai musulmi ne, ya kamata mu ji wannan ko bai kamata mu ji ba? Ya kamata mu ji. Me nake nufi da cewa ya kamata mu ji? Shine mu gane na farko dai mu musulmi babu kabilanci a tsakaninmu. Addinin musulunci ba addinin Fulani ba ne, ba addinin Hausawa ba ne, ba addinin Kilba ba ne, ba addinin Bacama ba ne, ba addinin kowa ba ne, addinin Allah ne. Ba addinin Larabawa ba ne, ba addinin Yahudawa ba ne, ba addinin jajaye ba ne da korayen akwai su ba a cikin mutane, duka ba addinin mu ba ne, addinin kowa ne, addinin Allah ne. Don haka muna kira ga shugabanninmu na addini na Najeriya a ko'ina suke, lallai tunda an san daga inda wannan matar ta fito, kuma an san suwaye jagororinsu na ƙungiyar bazata a Najeriya, to fa ga wata musiba da take nema ta kunno kai. Mu kuma a matsayinmu na almajirai, wajibinmu ne mu faɗakar da junanmu da al'ummarmu, mu wayar musu da kai cewa don kana ba Fulatani ko kana Bahaushe ko kana Inyamuri Ibo ko kana Bayarbe ko kana Ibra ko kana Igala ko kana kowace irin kabila ce, matuƙar kai musulmi ne wadda ka yarda da cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, babu bambanci tsakaninka da ɗan uwanka. Wannan sabuwar zambo ce, sabuwar hanya ce wadda ake nema a kawo tashin hankali, a sa muku ƙiyayyar juna tsakaninku, a sa muku gaba tsakaninku da junanku. Amma mu abin da muka sani shine har abada karantarwar musulunci da karantarwar tauhidi ba zai taɓa komawa baya ba insha Allah. Duk yadda munafukai suka so su yi amfani da musulunci don su gwara kanmu, insha Allah kanmu ba zai haɗu ba, ba zai gwaru ba. Waɗanda kuma suke ganin cewa za su iya dabara wai cewa su 'yan dialogue ne, su 'yan interfaith ne, ma'ana 'yan adashen addini. Me nake nufi da adashen addini? Yau ku zo mana, mu ma gobe mu je muku. Wa waddu law tudhinu fayudhinun, ma'ana ku sassauto da ra'ayinku duk abin da yake in Allah ya ce kul ya ayyuhal kafirun, in kun zo fasara ku canza. Za mu canza? Wallahi sai dai a bakin ranmu. Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. Suwa aka fara kira? Hakika waɗanda suka kafirta. Wai in ka zo nan ma ka canza. Za mu canza? Wallahi insha Allah. Saboda haka wannan hanyar an gano ta, sai dai ku canza wata. Amma zancen cewa a yi kwaɗon addini ko a yi haɗakan addini ko a yi adashen addini ko kuma ka sassauto ni in sassauto, wallahi ba zai yiwu ba. Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Amma addinin musulunci baya son tsokana, baya son tashin hankali, baya son hauka. Ba za ka je kana jika wiwi, kana ci da shi, kana shayi da shi, ka zo kana mutane kumfan baki wai cewa kai malami ba. Bai yiwuwa. Saboda haka musulunci in ka sa riga, amma in ka ce za ka tsokani musulunci ku haɗa kai da wasu, mu muna da shaidu, muna da fact, kuma sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Saboda haka yan uwa musulmi, ba wani Bahaushe, ba wani Bafulatani, ba wani Bakatafe, ba wani Angas, ba wani Yargam, dukanmu musulmai ne, dukanmu bayin Allah ne. Ba za a zo ana muku ƙarya cewa wannan su ne indigene Muslims. Wai indigene, kai kana da wani indigene ne? Me shaidanka? Me bidakarka? Me ID card ɗinka? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Matukar kana da wannan identity din, shikenan kai ɗaya kake da kowa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da kabilarka, da yarenku, da haulanku, da zuriyarku, wannan Allah ya yi ne don mu gane junanmu. Wanda ya fi kowa, amma don kana Bahaushe ba ma guje, ka je ka haɗa ni da ɗan bori don ina Bahaushe, wallahi ba ɗaya muke ba da shi, babu shi. Saboda haka yan uwa musulmi, mu gane wannan. Wanda ake nema a yi amfani da su yawanci matasa, da wanda kansu ke fusga da sunan malanta yan bana bakwai, da masu neman shahara a san su. Wai har mutum ya rinka cewa ko a kwanakin nan a Najeriya wanda aka yi comment ko sunan shi ya karaɗe social media kamata, to sai me? Sai me? Akan gaskiya? Wallahi ba akan gaskiya ba ne. Yan uwa musulmi, shi yasa addinin musulunci yake da rufin asiri. Ba don haka ba, duk wanda kaga ya zauna akan mumbarin musulunci, duk wanda kaga ya zauna akan mumbarin musulunci, don Allah a rinka binciken asalinsa, a rinka binciken tarihinsa. Ba ina nufin cewa ko da a ce iyayensa sun yi abin banza, shi Allah ya shirye shi ya zama mutumin kirki, sai an yi wannan kwakwaf ɗin, ba haka nake nufi ba. Amma shi ɗin da yake wannan fusgar ya daina abin da yake yi ne? Ba mu san abin da yake yi ɗin ba ne? To Allah ka tsare mana imaninmu. Saboda haka ba wanda zai mana wata barazana ya ce zai haɗa gaba ko faɗa tsakanin Bafulatani da Bahaushe suna musulmi, ba gaskiya ba ne. Kuma muna kira, tunda yau zamanin social media ne, mu musulmi ne, a cikinmu ma akwai waɗanda suke da dangi kiristoci, kuma ana zaune lafiya. Kuma insha Allah wanda duk Allah ya ga dama ya shirya, Allah zai shirya da shi. Amma zaman lafiya abin da muke buƙata kenan. Amma ku nemi haɗa faɗa tsakanin mutane kuma da sunan addini, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine jawabin da nake so in yi mana. Wannan matar tana nan tana ta zage-zage, tana kama sunan musulmi da duk wani wanda yake babba ne mai tarihi ta zaga. Don Allah, mu dai musulmi a arewa ko a Najeriya ko a yammacin Afirka, wanda ya zo yake zagi mana Shehu Usman bin Fodiyo gaba gadi ya aibanta shi, ya nemi a zauna lafiya? Ai bai kai ko wannan bawan Allah ne Al'amin gashi da ya ja mana baki yanzu, kawai saboda ya yi karatun Alkur'ani wani kawai ya zo ɗura masa ashire ta zaginsa. Don Allah za ku ƙyale shi? Bai masa laifin komai ba, balle wanda ya wa addinin musulunci aiki. Wai kusan manufar ita ce mai wai so ake a rusa duk wani abin da aka yi na alkhairi a baya. Ga shaidanun zamani sun zo, to Allah ba zai ba su nasara ba. Sarakunanmu Malumanmu da shugabanninmu, Allah ya sa kun aiki 'ya'ya na ƙwarai, amma in abu ya kai gare ku to magana ta kai ƙarshe. Don haka mu 'yan kuci ku ba mu ɗin ƙanana muna kira da babban murya, waɗanda ake amfani da su da sunan malanta fa su ji tsoron Allah. Idan ko suka ƙi, muna faɗa abin da za mu faɗa har abada insha Allah ba za ka yi tasiri ba. In kana ganin kana tara mutanen da ba san waye kai ba suna ma kabbara, to billahi la ilaha illa huwa, muna da abubuwa a hannunmu, in muka faɗi guda ɗaya an daina ɗaukan ka da mutunci har abada. Dama ka shiga rigan addini ne, kuma addini yana rufa kowa asiri. Amma in ka nemi ka tona tsiya, to akwai wanda suka fi ka. Amma fatan mu zaman lafiya, fatan mu kowa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da za mu yi, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana rayuwar mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana iyalan mu, Allah ka tsare mana dukiyar mu, Allah ka tsare mana ƙasar mu. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu da kuma bayanai waɗanda suke masu fa'idantarwa da malam ya faɗakar da mu a halin yanzu, wanda yake ana kawo musulunci hari da al'ummar musulmai. Muna ƙara godiya ga Allah da Allah ya azurta mu da malaman sunna wanda suna nan kamar tauraro ne mai haske. Duk wata barna da aka jeho a cikin ƙasar nan ko ta shafi al'ummar musulmai, to za a yi magana a faɗakar da al'umma, sa'annan da kuma ɗaukan mataki waɗanda ya kamata su daƙile wannan barna. Allah madaukin sarki ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yin wannan musamman ita wannan mata ta yi ita an turo ta ne farko ta fara, in aka ga an yi shiru to wasu za su sake fitowa. To alhamdulillah kai ba, Allah ya tona musu asiri, Allah ya wargaza aniyansu, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya tozartar da su, Allah kuma ya baki ɗaya. To kasancewar lokaci, Allah ya kai mu gobe za a ci gaba da karanta tambayoyi kamar yadda aka fara. Muna fata Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi, da shi Allah rama wanda ya ja baki, Allah ya fara wa karatunsa albarka, Allah ya sa ya ɗore a wannan hanya, Allah ya bashi hadda alkur'ani baki ɗaya da sauran 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ya yi musu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد ورحم على محمد بارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ارزقنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم احفظنا بالقرآن، اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka. Allah ka san buƙatar kowa a cikin mu, Allah ka biya mana dukkan matsalolin mu, Allah ka yaye mana, ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Masu neman kawo fitina ko ta hanyar addini ko kabilanci, kar ka Allah ka ba su nasara, Allah ka ainihin tauye manufarsu, Allah ka darkake su. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari, ka ji kan maluman mu da iyayen mu da shugabannin mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah muna roƙonka kai wa zuriyar mu albarka, ka sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وcika da bismillah da fatiha dukkan bukatunmu Allah ka amsa mana ka biya mana baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك.
Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.